Siyasar Kano ta Dabo, ko da a wace jiha ka kwana, mutukar za ka canza haja ka zo.
Ku kasance da Arewa Radio a duk inda kuke, domin kasancewa cikin cikakken sanin abubuwan da ke faruwa a duniyar da ke kewaye da ku. Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To za a kammala aikin shimfiɗa layin dogo daga Kano zuwa Kaduna a cikin watanni 18. Gwamna Zulum na jihar Borno ya ce bai kamata a ƙi karɓar tubabbin mayaƙan da ƙayar baya ba domin kaucewa ƙara dagulewar lissafi. Majalisar Wakilai ta yi barazanar riƙe kasafin kuɗin hukumar yi wa kamfanin rijista ta ƙasa sakamakon ƙin gabatar da bayanan kuɗinta na tsawon shekaru 5. Daga ƙetare, ƙasar Madagascar na fuskantar matsananciyar yunwa bayan shafe tsawon shekaru 4 ba tare da samun ruwan sama ba. Misaro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 16 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443 bayan jira tafiyan halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. 25 kenan ga watan Agusta na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar gudanarwar kamfanin gine-gine na ƙasar Sin CCECC sun bayyana cewa za su kammala aikin shimfiɗa layin dogo da aka jima ana dakonsa daga Kano zuwa Kaduna a cikin watanni 18. A zantawarsu da manema labarai a garin Zawaciki da ke karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, inda ake aza harsashin aikin, manajan gudanarwa na kamfanin Muhammad Kabir ya ce za a kammala aikin kafin cikar wa'adin da suka bayar. Ya ce tuni ma'aikata suka fara a bangarori daban-daban da za a gudanar da aikin tun bayan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya jagoranci kaddamar da aza harsashin aikin a cikin watan Yulin da ya gabata.
To nan kuma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce nasarorin da aka samu wajen aiwatar da shirin ba da ilimi kyauta kuma dole da gwamnatinsa ta bijiro da shi ya biyo bayan yadda jihar Kano ke jagorantar sauran jihohi wajen samun tallafin da ya dace daga hukumar ilimin bai ɗaya ta ƙasa. Gwamnan, wanda mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya wakilta, ya bayyana haka ne ranar Talata yayin da yake karɓar bakuncin mambobin ƙungiyar malaman makarantar sakandare ta ƙasa reshen jihar Kano da suka ziyarce shi a ofishinsa. Ya bayyana cewa ta hanyar tallafin da gwamnatin jiha take samu, hakan ta sa ta gina sabbin ajujuwa ta da samar da kayan koyo da koyarwa na makarantu a matsayin wani ɓangare na bunƙasa shirin samar da ilimi kyauta kuma dole ga al'ummar jihar Kano. Shi ma nasa tsokacin, shugaban ƙungiyar kuma da Abdullahi Usman Yalo ya ce sauye-sauyen da aka yi na mayar da wasu ma'aikata masu shaidar kwarewa ta koyarwa zuwa makarantu ya taimaka wajen ƙara yawan malaman da ake da su a faɗin jihar Kano.
Shugaban hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Abdulrashid Bawa ya buƙaci bankunan ƙasar da su riƙa bin kadin yadda abokan hulɗar su ke samun kuɗi kafin buɗe musu asusu a bankunan su. Shugaban hukumar EFCC ya ba da wannan shawarar ce a lokacin da yake karɓar bakoncin ƙungiyar shugabannin masu binciken kuɗi na bankunan ƙasar nan da suka ziyarce shi a shadkwatar hukumar da ke birnin tarayya Abuja. Ya ja hankalinsu da su tabbatar suna yin aiki da tsari na yin komai a fayyace wajen gudanar da ayyukansu na banki. Yana mai cewa daga ranar 1 ga watan gobe hukumar EFCC za ta riƙa ɗora alhakin duk wata badakala ta damfara da aka samu a cikin bankuna akan mahukuntan bankin.
To a ɓangaren tsaro kuwa, gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum ya ce bai kamata ki karɓar babban mayaƙan ta da ƙayar baya ba domin kaucewa ƙara tunzura wutar ayyukan mayaƙan ta da ƙayar bayan a Najeriya. Gwamnan na waɗannan kalamai ne jim kaɗan bayan wata ganawar sirri tsakaninsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar gwamnatin tare da ke Abuja. Ya ce ya yi amannar cewa ƙin karɓar tubabbin mayaƙan ta da ƙayar bayan babu abin da zai haddasa sai ƙara dagulewar lamura fiye da yadda ake gani a halin yanzu. Ya ce ya ƙara fahimtar matsalar ne tun bayan da mayaƙan ta da ƙayar baya suka kai masa hari. Yana mai cewa kawo yanzu mayaƙan ta da ƙayar bayan sun halaka mutane sama da guda 100,000. A don haka yana goyon bayan ajiye makamansu da suke yi. Gwamna Zulum na jihar Borno ya ce ya zuwa wannan lokaci Akwai mayaƙan da kayar baya guda 2,600 da suka miƙa wuya tare da matansu da kuma iyalansu.
Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane sun sace wata ɗaliba 'yar ajin uku da ke tsangayar koyon aikin jarida a jami'ar jihar Kwara, inda suka nemi kuɗin fansa har naira miliyan 50. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Lahadi a lokacin da mutane suka yi awon gaba da ɗalibar mai suna Khadija Ishaq a cikin wata mota. Rahotanni sun bayyana cewa ɗalibar tana kan hanyar komawa cikin ɗakin kwanan ɗalibai tare da ƙawayenta a lokacin da al'amarin ya faru. Wata majiya ta shaida manema labarai cewa masu garkuwar da mutane sun tuntuɓi jami'ar kuma sun nemi kuɗin fansa har naira miliyan 50.
To shi kuwa gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya karɓi ɗalibai 'yan asalin jihar guda 85 waɗanda aka kwashe daga jami'ar Jos da ke jihar Filato bayan da jihar ta so faɗawa cikin rikici 'yan kwanakin baya. Gwamnan, wanda shugaban ma'aikatansa Segun Ogunwoye ya wakilta, ya tabbatar da ɗaliban jihar cewa kowane lokaci gwamnati a shirye take ta dukkanin abin da ya kamata domin kare lafiya da kuma dukiyar al'ummar jihar baki ɗayansu. A ƙarshen makon jiya ne gwamnan jihar ta Oyo ya ba da umarnin kwaso ɗaukacin ɗalibai 'yan asalin jihar da ke karatu a jami'ar Jos, inda babu mai bashi shawara kan harkokin ɗalibai jagoranci ɗauko ɗaliban.
Wata babbar kotun tarayya mai zamanta a birnin tarayya Abuja ta yi watsi da wata buƙata da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta nema a gabanta, inda take neman kotun ta janye belin hadiman Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, mai rajin kafa ƙasar Yarbawa guda 12 da aka bayar da beli a lokacin baya. Mai shari'a Obiora Egwuatu shine ya yi fatali da buƙatar bayan da lauyan hukumar DSS Idowu Awo ya janye buƙatar da suka fara shigarwa tun ranar 9 ga watan da muke ciki. Lauyan ya bayyana cewa hukumar ta DSS ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotun ta zartar na ba da belin hadiman Sunday Igboho, a don haka babu buƙatar ci gaba da sauraron ƙarar a gaban wannan kotun. Kazalika shi ma lauyan mutanen mai suna Sunday Adebayo bai soki da'awar lauyan hukumar ta DSS ba sakamakon korar ƙarar da alƙalin kotun ya yi.
To a dai cikin labaran barka da asubar, kwamitin kula da baitulmalin gwamnati na zauren majalisar wakilai ta ƙasa ya yi barazanar riƙe kasafin kuɗin hukumar yi wa kamfanin rajista ta Najeriya sakamakon ƙin gabatar da bayanan yadda ta kashe kuɗaɗen ta tsawon shekaru 4 da suka gabata. Shugaban kwamitin James Faleke ne ya bayyana haka ranar Talata yayin zama kan daftarin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin hukumar tare da magatakardan hukumar yi wa kamfanin rajista ta ƙasa Abubakar Garba. A cewar sa, bayanan da hukumar ke gabatarwa kwamitin a kowane lokaci na nuna cewa kuɗaɗen shigarta na yin ƙasa tun daga shekarar 2016 zuwa 2020. Daga nan ne shugaban kwamitin ya umarci ofishin shirya kasafin kuɗi na ƙasa kada ya amince da dukkanin wani kasafi da hukumar yau kamfanin rajista ta ƙasa ta gabatar masa har sai ta ba da bayanan yadda ta kashe kuɗaɗenta na tsawon shekaru 5 da suka gabata.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Salami. Sauraro na damar kallon labaran ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka, inda ƙasar Madagascar take gab da fuskantar fada cikin yunwa irin ta a duniya, yayin da dubin dubatar mutanen ƙasar ke fama da matsananciyar yunwa da ƙarancin abinci bayan kwashe tsawon shekaru 4 ba tare da samun ruwan sama ba. Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ta tabbatar da wannan hasashe, ta ce fari mafi muni da ƙasar ta fuskanta a cikin shekaru 40 da suka gabata ya kara ya ƙasar harkokin noma a yankunan da manoma suke, musamman ma a kudancin ƙasar, wanda ya jefa iyalai na cin kwari domin kashe kaifin yunwa da suke ji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa a halin yanzu mutane sama da 30,000 na fuskantar matsalar rashin abinci a ƙasar, kuma adadin zai ci gaba da ƙaruwa.
To a sauran sassan duniya kuwa, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce Amurka tana kan hanyar cika wa'adin da aka bata na kwashe 'yan ƙasar daga Afghanistan kafin ranar 31 ga watan Agusta, duk da kiraye-kirayen da ƙawayenta ke yi na tsawaita wannan wa'adi. Ya ce da zarar sun kammala aikin kwashe mutanen babu wata matsala da za a fuskanta, kamar yadda tana aka riga aka kwashe sojoji daga ƙasar Afghanistan. Kawo yanzu an kwashe mutane akalla 70,700 daga birnin Kabul, wanda ya fada hannun Taliban kwanaki 9 da suka gabata. Ƙungiyar Taliban dai ta soki duk wani mataki na ƙara wa'adin kwashe mutane daga ƙasarta. Sai dai shugaba Joe Biden ya ce nan ba da jimawa ba za a kammala aikin ɗauke jama'a daga ƙasar ta Afghanistan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kasaftawa da tsara rabon arzikin ƙasa ta bayyana shirinta na fara yin sabon lale wajen kasafta arziki da ƙasa ke samu ga matakan gwamnatocin ƙasar nan guda uku da suka haɗa da gwamnatin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Shugaban hukumar Elias Mba shine bayan hakan yayin wani taron manema labarai da ya gudana jiya a birnin tarayya Abuja. Ya ce hukumar za ta bijiro da wani sabon tsari na daidaita yadda ake kasan arzikin ƙasa ga matakan gwamnatocin ƙasar nan, wanda zai kasance an yi shi bisa gaskiya da kuma adalci. A bisa sabon tsarin da hukumar za ta fito da shi, gwamnatin tarayya za ta riƙa samun kaso 52.6 bisa ɗari, sai gwamnatocin jihohi da za su riƙa karɓar kaso 26.7 bisa ɗari, yayin da ƙananan hukumomi za su riƙa samun kaso 20.6 bisa ɗari na kuɗaɗen shigar da Najeriya ke samu. Shugaban hukumar Elias Mba ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar sabon tsarin kasafta arzikin ƙasar, wanda zai fara aiki a shekara mai zuwa, zai magance matsalolin da suka danganci rashin gudanar da ayyukan raya ƙasa da kuma zaizayar ƙasa da sauran waɗansu ƙalubale.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na wasanni, dan wasa Alex Iwobi ya kawo ƙarshen rashin cin ƙwallaye na tsawon watanni 8 da ya kwashe, inda ya samu nasarar zira ƙwallo a wasan da Everton ta doke Huddersfield Town da ci 2-1 wasan cin kofin Carabao a daren jiya. Dan wasan na Najeriya, wanda ya ci wa Everton ƙwallo ranar 12 ga watan Janairu wasan da suka doke Wolves da ci 2-1, ya samu nasarar zira ƙwallon ne bayan minti na 26 a filin wasa na John Smith.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana ne ya bayyana cewa Tarauni da ke jihar Kano zai kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Makurdi da ke jihar Benue da birnin Kebbi da ke jihar Kebbi har ma da Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius daga 29 zuwa 31. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Yenagoa da ke jihar Bayelsa da Abakaliki da ke jihar Ebonyi har ma da birnin Badan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28 zuwa 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Lome da ke ƙasar Togo zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30, yayin da birnin Tunis da ke ƙasar Tunisia zai kasance cikin yanayin zafin rana.
Tumi saro, agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 12 a ƙofar Sauri da ke Katsinan Dikko, wanda da haka ne labaran ya zo ƙarshe. Sai dai kafin mai sallama, ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa za a kammala aikin shimfiɗa layin dogo daga Kano zuwa Kaduna a cikin watanni 18. Gwamna Zulum na jihar Borno ya ce bai kamata a ƙi karɓar tubabbin mayakanta da ƙayar baya ba domin kaucewa ƙara dagulewar lissafi. Majalisar Wakilai ta yi barazanar riƙe kasafin kuɗin hukumar yi wa kamfanonin rajista a ƙasa sakamakon ƙin gabatar da bayanin kuɗinta na tsawon shekaru 5. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Madagascar na fuskantar matsananciyar yunwa bayan shafe tsawon shekaru 4 ba tare da samun ruwan sama ba.
Gaba-gaba ƙwaryar roro. Gaba-gaba ƙwaryar roro, kar maganar kenan a wannan rana ta Laraba, da gaita sai Alhamis. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, Kula Walle Omo ne shine mashirin labaran a wannan safiya. Suna na Abdulmumin Abakar Ratsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.